Sojan da aka kai fagen daga wata 4 ko 5 a dawo da su, a turo su su dawo gida wurin matayensu. Saboda ya ku kuma bai da kura, wata ɓanne ta faru nan katuwa, a samu fasadin kabir ko a samu wata gabjejjiyar ɓanna. Saboda haka haka ake yi. Shari'a tana da adalci sosai. Wannan miji na ta aka je aka ɗauko mata kayanta, aka dawo mata da shi. Wasu lokuta ma in sabon ango da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam za ta jari ana yafe mai, ko sabon ango ana yafe mai, ce ban da shi kai kaza da kuma ci angonci. Saboda haka bai halatta a riƙa hukunta mata da ƙaurace masu a shimfiɗa fiye da wata 4 ba. Haka shari'a ta ce. Kenan duk abin da za ka yi zai zama wuzin wannan wata 4, wuzin wannan range ɗin na wata 4, kada ya wuce haka. Sai a yi haƙuri daga abin da ya dace a yi a yi. In wanda iyaye za su shiga ne su shiga, in wanda yan uwa da abokan arziki da waye za su shiga ne su shiga ne a sasanta. Abin da shari'a take so kenan. Na arama sai Allah ya ce:
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am. Na'am.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Na'am.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Na'am.
وللرجال عليهن درجة.
Na'am.
والله عزيز حكيم.
Na'am, arama Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai Allah madaukakin sarki yake cewa to yanzu duk da wancan ainihin kuduri da suka yi na ƙaurace wa matayen nasu, cewa yanzu sun kuduri za su ƙaurace masu kwata-kwata, wa in azamu ɗalaka, idan kuwa suka ƙudurce saki, ai haƙa ɗalaka wa farru bi yamini, suka haƙa yanzu sakin ta za su yi, suka barranta da ya rantsa da suka yi, fa inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne li yaminihi ga rantsuwar shi ne, alimu kuma Allah masani ne. Saboda haka idan bayan kun yi rantsuwa ba za su ƙara ainihin kusantar matayensu ba, to sai kuma daga baya suka zo suka ƙudurce a ransu sakin ta ma za a yi. Mutum ya ƙudurta saki, in ya ƙudurta saki ya ma yanzu shi ba ma maganar wancan rantsuwa ba ma, a yanzu sakin ta rabuwa za a yi. Idan haka ta faru, in a zama ɗalaka sun haƙo ɗalaka sun yadda za su ƙudurce za su saki kuma, to fa inna Allah sami'un alim, lallai Allah dai mai ji ne da wancan rantsuwa ya sani kuma alimun masani ne. An gane ko? Saboda haka daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa to wal muɗallaqatu, mataye waɗanda aka saki, sakakkun mata. In na ce sakakkun mata ba shagwababbu nake nufi ba, matayen da mazajensu suka sake su, kalmar saki ta gitta tsakaninsu shine al-mu'allaqatu. Wahidatun aw isnai, mace ɗaya ce ko biyu ko da yawa, mata dai waɗanda aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su ainihin yi dako, za su yi jira karan kansu, ayyanta zuruna bi anfusihinna fil idda, za su yi jira karan kansu a cikin sha'anin iddarsu, salasata quru, za su yi ƙuru'i uku. To malamai suka ce menene ƙuru'i nan? Malamai sun rabu. Wasu malaman suka ce salasata quru tana nihin jini uku, jini uku. Wasu suka ce a'a, salasata quru tana nihin tsarki uku ne ba jini uku ba. Daga cikin waɗanda suka tafi akan tsarki uku ne akwai Imamu Malik bin Anas, akwai Imamu Shafi'i. Haka nan tun lokacin sahabbai an samu ainihin saɓani akan me salasata quru ke nufi. Wasu sun ce tsarki uku, sun ce jini uku.
Sahabbai daga cikin wanda suka ce ainihin tsarki uku akwai Aisha radiyallahu anha, akwai irin su ga sunan sahabi da namance shi, Zubair da sauransu sun tafi akan haka. Su kuma khulafa'ur rashidun duka suka tafi akan jini uku ne. Ala ya tare da biyar da ka ɗauke ta salasata ƙuru, matan da aka saki jiran da za su yi na idda za su jira ne za su yi jini uku ko za su yi tsarki uku. A shar'ance in za a saki mace, ana sakin mace ne idan ta yi jinin haila ta gama kayan a take ta. Ita ce ƙa'ida ta shari'a.
Na'am.
Kana da mata ta ɓata ma rai, sai ka daure ka cije, jinin haila ya zo mata, ta yi ta gama, ta yi wanka, ta ɗau wanka, ta yi fes, ta sa Aisha da ta yi komai da komai, za ta tarbe ka, za ta tarbi miji. Ka shigo ta ka ce ka ko kandala kin yi kyau, ka ɗan yi wasa da dariya, ka ce mata to ga wannan, dan miƙa mata takardar ta saki ɗaya. To mai gida wannan fa ce to kin san dai irin yadda muka ci up and down da ke, in ce up ki ce down, in ce west ki ce east, in ce south ki ce north, in ce black ki ce white. In na ce sama ya kin ce ƙasa, kudu ki ce man arewa, gabas ki ce man yamma, in na ce ja ki ce, in na ce baki ki ce fari. Haka muke tun da ke na yi na aiki mai kinki, na yi wa'azi kinki, mun je gaban iyaye kinki. To na ce ne bari dai ba haƙuri, ga saki ɗaya yanzu ne maki, kin ga kin yi jinin ki kin gama, ban taɓa ki ba, ga saki ɗaya. Haka ake so.
Na'am.
Idan aka yi mace irin wannan sakin, idan za ta yi idda jini nawa za ta ƙara, tsarki nawa za ta ƙara? Biyu. Wannan wanda ba ta batan ba da shi za a ƙirga ɗaya a gidanka, ɗaya a tattare da kai, tana matarka ta yi ɗaya, idan da igiyar auren ta datse sai ta yi biyu.
Na'am.
Daga nan shi kenan sake aure. Sannan shari'a fa cewa ta idan ka sake ta ta tsaya gidanka ta yi idda. Ba irin saki da muke yau ba, a saki mace yau ta tattara kayan ɗakin ta yau a kwashe kayan don uban shi kaza kaza kaza, ku dai da mota ku kwaso man kayan yau ba ta da gidan uba ne. Haba malam, me ya zafi?
Kwarai ko malam.
Haka ake ba yanzu. Ba kowace mace ake saki kayan ɗakin sai sati ba, ba ma ba har kayan sai an kwashe.
Gaskiya ne.
Sai kuma an daidaita ku kunya a tare rage turo da mota a kwaso su a dawo da su, a kuma kan koya haka wani. Malam, tsakanin mata da miji sai Allah kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi ko ya gare ka ta auri miji ka daina zafafawa akai. Wallahi za a wayi gari wata rana kana ne ƙoƙari ka riƙa zage shi, ta riƙa cewa baba kan da Allah ba laifin shi ba ne, a ba haka yake ba, wa yake tana mata kare mijinta Allah, wa yake tana mata kare mijinta. Kwaɗan mata da miji ba a zafafawa, haƙuri kawai ake ba da. Kwaɗan ɗan uwa da ɗan uwa ba a zafafawa, haƙuri ake ba da. Kana ƙane na uba ɗaya uwa ɗaya ko uwa ɗaya ko kuma ɗan uwa da ɗan ƙane, mun zo mun cashe, ka ba mu haƙuri ka raba ai sulhu. Idan ka cika zaƙewa ka kama zagi na wata rana wancan shi zai zo ya tare muku faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda yan uwantaka. Saboda haka za ta zauna gidan ne ta yi idda, haka shari'a ta ce. Kuma idan ta zauna gidan ta yi idda, cikin sharuɗan iddan shine kai za ka riƙa bata abinci da duk abin da kake mata da sabulun wanka, sabulun wanki, abinci, da duk abin da kake mata da na ka riƙa kai za ka zauna ka riƙa ta. Kuma duk yadda kake son ɗaki ka kaɗan ka sake ta ta zanna za ta yi idda, ka ce mata ki take ban mana kwashi kayan ki, ina son ɗaki na ɗakin ta ne ai. Wa ya gaya ma ɗakin ka ne? Yalla bai ɗakin ta ne, matar ka ce ai yanzu. Ɗakin ta ne ba ɗakin ka ba ne. Ta zanna ta yi idda, yamma ta yi ta tashi ɗauko wanka Alaji, ta kashe ɗan kwali, ga Aisha ga dangwala kuma ga mai gida mai kuɗin cewa irin kunshin nan da suke nan na tafin hannu. Ta yi ƙunshi, ta yi raɗau, ta yi bajo, ta sanyo turare Alaji, ta kawo ba hijabi, ta zo tsakar gida ta sa kujera ta kame kawai Alaji. Ka zo tana kallon ka tana kashe ma ido, ka shiga ɗaki ka to ga shaƙarar kwanan ɗaki da ya dama.
Za a shirya malam.
Ba dole a shirya ba malam. Shari'a hikimar shi ne so ake a shirya. Shi yasa aka ce tsaya gidanka ta yi da yayi.
Gaskiya ne.
Ta ɗauko na agwagwa ka shiga ka ce kai kandala yanzu na rabu da matan haka za ta je gidan wanda kwalliyar nan. Ka shiga ke kandala zo nan. Ka shiga ɗaki ka kira.
Wato ki kiyaye ba ta mari kike kin garan nan ma akai kaza akai kaza kaza, saboda haka na maida ki.
Gaskiya ne. Ina wannan gurin ake so a
Da wuya a saki mace ta tsaya gidan mijinta ta yi idda ba a daidaita ba.
Gaskiya.
Duk ɗari sai ka da kai an daidaita auren 90.
Gaskiya ne.
Amma yau da an saki saki hu da hukuncin da za a yanke cikin hukunci za a yanke. Ko baka maida ta ba, ka dai daure, ta yi kulle ka daure, ka zo za ka tafi ta ɗan rako ka kuma gida. To ba kun wani a dawo lafiya, Allah ya ba da nasara. A suka ga ce eh wallahi ya dai tana da hankali kuma can za ta ɗora ma, za ta saka ma maciji cikin ciyawa ne. Wallahi can ka za ka sha, ka ce za ka tare da ke gare ka titi.
Wallahi.
Ko ba ka tashi dawowa gida ba ka ce bari ko ba kila mata ɗan yawan kan nan. Malaman fiqh suka ce to da za a samu akasi, gashi ka sake ta, ta yi wanka kuma ka zo gida daga kai sai ita kuma ka faɗa mata. To ai zuwa da kai ka rungume ta ko har jima'i ya shiga tsakanin ka da ita, shikenan na maida kike nan wannan jima'i kwanci auren na maida kici ta koma.
Gaskiya ne.
Wa ai maida ba wai an sa baki ba. Ka ba ta kawai ka rungume ta ɗin nan ai maida ta ce kawai an maida ta ke ai da baka wuce ba ta yi mata ne?
Na.
Ai ka wuce kenan, ka maida ta kenan ai. To jini uku za su yi in ka ɗauki masu ra'ayin jini, in ka ɗauki masu ra'ayin tsarki, tsarki uku za su jira su yi kafin su fara tunanin yin wani auren. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya hillu lahunna, baya halatta kuwa a gare su su matayen an yakatumna su ɓoye ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu ciki. Baya halatta ga mata su ɓoye cikin wasu mazan su ce ba shi dan suna so su je su wani auren. Da Allah an gane abin da ake nufi?
Na'am.
Misali, mace ce an sake ta dan tana ƙoƙari ita ta gaji da kai ta wani auren, ta san fa tana da ciki sati ɗaya ko biyu ko wata uku ko wata ɗaya kai, ita ce ba ta da ciki ita, ni na idda na ga wani ciki akan aure mata aure da wani namiji. Allah ce bai halatta su ɓoye abin da Allah ya halatta cikin mahaifarsu na ɗan ɗan wani ba dan son wata su son zuciya ta kuma su aure wani gidan bai halatta. Kaga nan sai Allah ya musu wa'azi ya jawo hankalinsu dan su kaɗai ne suka sani.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya jawo hankalinsu ya ce bai halatta ga mata su riƙa ɓoye ainihin abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu ne wasu ƴaƴan wani mijin ba ka su kai ma wani mijin min waladin na ɗa in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in dai lalle da gaske suke yi sun yi imani da Allah da ran tashin alkiyama, to bai halatta su riƙa ɓoye abin da ainihin Allah ya halitta a cikin mahaifarsu ba. Duk yadda mace take son auren wani in aka sake ta in dai tana da ciki to shi kenan idda ta haihuwarta. To a nan idda kala nawa gare mu? Bari mu dawo mu mai wannan ayi dole akwai wannan hukuncin. Malaman fiqh idda kala nawa suka fidda? Idda kala nawa gare mu? Wanda zai ce wani abu.
Kala biyu.
To biyu, to da wuce da wuce. Na'am.
Da wannan wadda ka ba da misali jini uku, da kuma wadda in kina da juna biyu yau aka sake ki gobe kika haihu to sun gama idda.
Na'am. To guda biyu su kenan. To kai ƙoƙari ya ne ka ne kawo biyu amma ba su kenan ba. Wani ya karo su biyu. To bari mu lissawo su. Akwai iddatul wafat, idda ta mutuwa, ya sunanta da Hausa? Ta kaba. Me wata nawa ake yin ta? Arba'atu ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 su ne iddan matar da mijinta ya mutu. Za ta yi mai idda, za ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Sai iddan mace wadda take yin jini, macen da tana yin jini ita kuma mai iddata? Ga ta nan salasata ƙoro, za ta yi jini uku ko tsarki uku, duk wanda ka ɗauka yayi. Sai macen da ba ta jini, ita kuma in ma dai saboda yarinya ce ƙarama ba ta fara jini ba aka sake ta, ko kuma dattijuwa ce yanzu ta ma daina yin jinin, ita kuma mudda tsawon lokacin, wani tsawon lokacin za ta ɗauka tana jini? Wata 3. In mace ba ta jini wata 3, Wanda mijinta ya mutu wata 4 da kwana 10, wanda ainihin aka saki mace ha'iba mai yin jinin haila za ta yi salasata ƙuro, jini uku ko kuma tsarki uku, da yadda ka fasara ya yi. Macen da ba ta jini saboda yarinta ko saboda tsufa mijinta ya sake ta, za ta yi iddata wata 3. Mace mai ciki wanda mijinta ya sake ta da ciki, in kwana ɗaya ne, in sati cikin satin shi ɗaya aka sake ta, shi ne har sai da ta haihu. Bai halatta ta ƙara auren wani namijin ba har sai da ta haihu. Da Allah an gane?
Na'am.
To wannan shi ne. To kenan sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗa yake cewa to tunda haka ne, wa bu'ulatuhunna, wa bu'ulatuhunna ai azwajuhunna, bu'ula mazaji, mazajen su mata yancan da aka saki, aka ce su ji tsoron Allah, kar su ɓoye abin da Allah ya halitta cikin mahaifarsu, su yi haƙuri su gama idda a gane kina da ciki ko baki da ciki. Malamai na fiqhu na zamani suka ce babu laifi in ana zargin wani abu ko da bayan ta gama a iya zuwa a hada da dabaru na zamani na nasara. An gane dabaru na zamani na nasara da nake nufi? Scanning. Yanzu ga scanning, kila wani abu ne a mahaifarta, an ce kila ciki ne, an ce a ba ciki ba ne, wani dai abu ne. To ga hanyoyin yin tasa-tasai nan, akwai PT test, pregnancy test PT da ake yi, akwai scanning da ake, akwai tasa-tasai kala-kala da zamani ya kawo na aurori na iya bambance yanzu wannan mata tana da ciki ko ba ta da ciki. Da Allah an gane? To malamai suke babu laifi a hada da wannan dan tabbatar dai da ba ɗauki ɗan wani an kai gidan wani ba. Sai ce to bu'ulatihinna, mazajensu, bu'ula mazajen aure, ai azwajuhunna mazajensu. Bu'ula jam'i ne, ba'alu shine miji guda ɗaya. Bu'ulatu mazajensu, mazajensu to su suka fi cancanta a haƙƙo bi raddihinna, ai muraji'atihinna, su suka fi cancanta su maida su gidajen mijin fi zalika a cikin hakan a lokacin da suke cikin wannan stage din na idda. Idan ka saki mace da ciki ba ta haihu ba, idan ta yi wata 7 a gidansu, ka sake da ciki wata ɗaya, ta yi wata 7 a gidansu, ranar za ka iya cewa na maida ki da bakin hura wuta, ba sadaki ba komai. In ka saki mace wanda ba ta jini, wanda take inda ta wata 3, in ta yi wata 1, ta yi wata 2, ta yi wata 1 ko kwana 40, za ka iya cewa ka mai da ita. Idan ka saki mace wanda take jini, ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, ko ta yi tsarki ɗaya, ta yi biyu, duk wanda ka ɗauka, kana da dama da za ka ce ka mai da ta, kuma ta mai duk dole, ko tana so ko ba ta so, ko iyayenta na so ko ba su so, ko sun yadda ko ba su yadda ba, ko ta yadda ko ba ta yadda ba, matarka ce ta koma.
Wannan gaskiya ne.
Sai dai in suna da za su kai kotu a ƙara raba auren, amma wannan auren matarka ce wallahi. In an ce wa mace an sake ta wanda take jinin haila, wanda take cikin idda ba ta gama ba, in aka ce an maida ta, ba mai ta ake nema ba, in kin yadda ba yadda iyayenta ake nema. In kana da ya na aure ta, ɓacin rai shiga tsakaninmu, ta dawo gida tana idda ba ta gama ba, kawai zan zo in ce mata na mai da ke, baba na mai da matata. Iyaka ka ce man kai din me bata mai duban ce, to ai kuma baba nan wajen kuma ya ku haƙuri. Shari'a bata ba ku dama ba. In za ta shekara 1000 gidan ka ba ta iya ƙara ba, ka riƙe mata ne. In na maka ka kotu alƙali an zama mata ta mai dama. Ko kuma kai in ka ji sakin mai da wai baka yadda ba, ka je ka ce ma alƙali gashi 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 abin da ya man, sai da yarinyar ta zo bata wuce sauran wata ɗaya ta gama idda ba, yanzu ya zo ya ce a mai alƙali shi to ai ta mai da mata shi ce. To mu ba mu yadda ba, to ya zai to ya dai ku yanki san mace yanzu kuna ƙarshe kuma ya sake ta. Amma dai wancan mai da wai ta bai. Sai dai san mace kuma yanzu a je a yi wani sabon zama daɗa. Dan ka gane matarka ce, idan ba ka saki mace cikin idda, wani je ya tsaya ya ma hira da ita wai a matsayin bazawara, wallahi da matar ka hira, ka je ka sa a ɗaukar bashi a bashi kashi. Ya yi magana da mata aure, ya yi hira da mata aure, ya yi zance, ya yi taɗi da mata aure.
Na'am.
Bari tabbatar muku da idan ka saki mace In ba ta gama idda ba matarka ce, ba sadaki ba komai, da bakin nan na gurin da zaka ce ka maida ta. Idan ka saki matarka ta tafi gidansu, kaddar ka an ce ta kwashe kayan ta ba irin al'ada yadda muke yi, an kauce ma shari'a, an ce ta je gida ta idda, shikenan tana cikin idda ta yi dama, kaddar ma cikin musulunci aka yi mata dama already ta yi jini ɗaya kan ka sake ta ko ta je gida ta yi biyu, kayan ta yi na uku sai ka mutu. Giwa ta waɗe Alhaji, za ta dawo ta ci gado.
Yes.
Tana da gadon ka.
Na'am.
Ban ganin wannan sakin tun da ba ta gama idda ba ka bingire, sai an raba gado da ita, duk duniya ba wanda sai hana ta gado.
Ƙwarai.
Au idan har kau zan mutu baki gama idda ba ki dawo ki gaji dukiyata, to kin kauye kaɗan ki je ki tsaya da wani namiji dan nasu kike baki gama idda ba.
Gaskiya ne.
Haka da za ta mutu kai ma za ka je ka ci gado.
Ƙwarai.
Kun gane da Allah inda matsayi da matsalai take? Eh? Idan mace bata gama idda ba matarka ce, kana da dama, kana da haƙƙi, kana da right a lokacin da ka gana maka ce ka maida ta kuma sai ta koma dole. Sai dai wanda yake jin ba a isa bai je ya tafi kotu. Yanzu kotu ce kadai ke da ikon ta kashe ma aure. Ta malam ka ji ƙarfin ta kotu, Allah ba kotu ƙarfi.
Na'am.
Ka ji igiyar aure malam da aka ce namiji ne zai iya tsinke ta kadai a gama duk rigima an baka ce ka saki ba, wallahi aka je kotu aka bincika aka same ta da rashin gaskiya, alƙali zai sa adda ya ba ta pass ya tsinke ta, wallahi ta tsunku sai dai kai haƙuri kai ta guna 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 ma baka yi gaban shi.
Ba zai yiwu ba.
Au ya za ke guna guni gaban alƙali? Wani labari an ce wani alƙali ya yi ma wani hukunci ya kai ta guna guni ya ce ba dai zaki na kake hukunci amma dai kuma ka ba adda nake maka ba.
Ya, wannan na kuna wajen wake ne.
A to ce ba me kake ba dai zaki na kake hukunci amma dai kuma Allah ga wata ka san ba adda nake maka ba. To shi dai kaga mace ya zaga ba. Saboda haka kotu na da ƙarfi sosai.
Gaskiya ne.
Saboda haka mazajensu su suka fi cancanta, suke da right su maida su a cikin haka in aradu islaha, in dai har suna nufin gyara ne, to su suka fi cancanta su maida su, ai muraja'atan, su maida su gidajen auren su. لأن في بدل الإسلام كان إذا أطلق الرجل امرأته تدليكة أو تدليكتين, domin a farkon addinin musulunci idan mutum ya saki matar shi saki ɗaya ko saki biyu, kana amlaku bi raj'atiha ba'da in qada'il idda qabla tazwij, yana da dama da zai ainihin maida ta bayan ta gama idda kafin ta yi wani auren. Fana saka a malikun raja'a bi qawlihi, sai ainihin ya ce Malik ya soke, ya ce aka soke wannan da faɗar shi da yake cewa a talaqu marratan, da ko da bayan sun gama idda ma ana mai da sannan su wani auren ba, sai aka soke wancan a wannan kome irin wancan abin da ake yi da faɗar Allah madaukakin sarki a talaqu marratan, saki dai kwana biyu ne ko za a yi kome a saki na ɗaya, za a yi kome a saki na biyu.
Na'am.
Amma idan saki ya kai uku tsakaninka da mace, maganar ma ta zanna gidanka ta idda ba ta dan banna na iya shigowa, ba da aure tsakaninku. Tunda kuwa babu aure tsakaninku, to maganar a zo a zanna gidanta a idda Alhaji ba ta, gidansu za ta tafi tunda dai saki ya kai uku. Akwai saki, akwai raja'i, akwai gairar raja'i ko akwai bayin, akwai batti ko. Saboda haka idan saki ya kai uku gidansu ke tafiya. Sannan ka sani a musulunci idan kana da mata huɗu sai ka saki ɗaya, to haramun ne ka ƙara aure sai ta gama idda. Saboda idan ka ƙara aure ba ta gama idda ba, matan gariya. Da Allah kun gane matsalar?
Na'am.
A kana da mata huɗu sai ka saki ɗaya ba ta gama idda ba sai ka aure wata, to matan ka nawa yanzu?
Na'am. Biyar.
Biyar. Don wacce mai iddan ma matarka ce, dan idan da za ka mutu a lokacin dawowa za ta ce a ci gado da ita.
Mata ce.
Saboda haka duk zumuɗinka in kana da mata huɗu, duk yadda ka ga wata gaureriya ka yi ciro an tara an ɗebe kana so, to sai ka jira sai ta gama idda dole. Kana zuwa kai wani auren bata gama idda ba, alƙali ya cakumo ka, alƙali zai cakumo ka ya hukunta ka. Da Allah an gane ko?
Na'am.
To sai Allah maɗaukin sarki yake cewa mazajen su ne suka fi cancanta su maida su idan dai har suna nufin gyara a cikin wannan ɗin. Saboda haka tunda mazajen su ne suka fi cancanta su maida su, in dai da gaske gyara ake so, to in wani miji maida mata shi babu wanda ya isa ya ce bata ainihin maidu ba, dole ta maidu.
Wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Su ma matan a kansu suna da haƙƙi kwatankwacin irin yadda miji yake da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kan miji. Haka shari'a, haka Allah ya ce, wala hunna, a gare su su matan, mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Su ma suna da haƙƙi na kyautatawa irin yadda kake ganin kana da haƙƙi, su ma suna da haƙƙin kyautatawa. Malamai sun yi kai kuma sun yi bayani. Wasu sun ce a haƙƙin aure haƙƙoƙi ne ƙwara biyu, nau'i biyu a aure. Akwai hukukul madiyya, akwai alhukuk gairu madiyya. An gane ko?
Na'am.
Akwai hukukul madiyya, akwai hukukul gairu madiyya. Hukukul madiyya haƙoƙi na, akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ci ka ciyar da ita, idan ka sha ka shayar da ita, in kai tufafi kai mata tufafi, in kai kaza kai mata kaza, in kai kaza kai mata kaza, sai ka tsare mata mutuncinta. Hukukul madiyya shine haƙoƙi da ake sa wani wasu items. Alhaji, in kayan kicin ɗin matarka sun lalace, haƙƙin ka ne kamar da ba haƙƙin iyayenta ba ne wallahi. Kai tun farkon addinin musulunci ba haƙƙin ka ne yin kayan ɗaki, ba haƙƙin iyaye ba ne. Kawai dai an saki layi ne. Layi aka saki wallahi. Idan na je ina son aka yanzu na yi mata sallama, na yi sadaki, lafiya lau, kawon kota kota wani wani ka kawo kacin malam ga matarka da shi kenan, kai daidai, baka saba ma Allah baka saba ma Allah ba. Ha? Ko ba kai kai biya ba? Ba ma kai?
Gaskiya ne.
Sadaki 200,000 kai kai biya ba, ba ma kai ba.
Gaskiya ne.
Ai ina mai tabbatar maka haƙƙin ka ne kai wa'annan kayan ɗakin. To wai sai ka karanta wai saboda lalacewa, wai kana da mata, tiran da ake sama abinci ya lalace, kulan da ake sama abinci ta lalace, tabarma ta lalace, katifa ta lalace, kujeru sun lalace, duk wanda yayin da suka zo da su ka ga mu canza mata garin asiri Allah Allah wajen arzikin ka. Can ba taimaka ba akai ba, ko an ce ba right ne sai ubanta sai mata katifa kun kwanta, ba right ba ne, privilege ne.
Amin.
Ba haƙƙin ubanta ba ne sai katifa ku kwanta, ba haƙƙin ubanta ba ne sai gado ku kwanta, ba haƙƙin ubanta ba ne sai mata kayan kicin, ba haƙƙin uwarta ba ne ta sai mata kayan kicin. Tunda an ma na farko sun lalace, ka saya mana Alhaji. Sai kuma an sanyo ma a tsohon kwano, kai ta fada wannan kwano duk ya ne plate ɗinki ni kaza kaza, to wa zai so? Ka ji wani ƙarfin hali kuma da za ka zo ka tadda an so wa sababbi a na ga kin sabu kai eh wallahi wani mutum ne ya so wallahi kawo mai ya ce wallahi ga sana'a ne ci gaba da ok ni za ki ci wa mutunci kaza kuma sai fada za a ci wa mutunci.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
Wai uwa ba ta ɗana ta ce wani tsohon saurayi na ne, wai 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 wai, a to yana da kila garin su za ta. Saboda ka Alhaji, ba haƙƙin iyaye ba ne ba su sai ma mata gado, katifa, kayan kicin. Idan tire ya lalace, idan fal ya lalace, haƙƙin ka ne namiji. Haka shari'a ta ce kai za ka yi a matsayinka namiji. Zanin gado ya tsufa, ka sai sabo a shimfiɗa maka Alhaji. Falat ɗin sa abinci ya tsufa, ka sai sabo. Shari'a kai ta ce ka saya. Kan me za ka zo ku ta je ta ciro bashi ta raki can ka zo a cima mata ka mutunci Alhaji? Mun saki shari'a ne, mun kama gani. Saboda haka mazajensu su ma suna da akwai hukukul madiyya. Hukukul madiyya shine ka so abinci, ka so kaza, ka so kaza, ka so kaza. Akwai hukuk gairu madiyya. Su kuma haƙoƙin da ake cewa gairu madiyya, wannan haƙoƙi ne gairu madiyya? Tana da haƙƙi ka zanna kai hira da ita ta ji daɗi, ka ce mata sweetheart, kai mata kallon soyayya, kai mata rawa. Ta ce tana son rawa, ka juya.
Gaskiya ne.
Haƙƙin ta ne wallahi. Ta ce tana son rawa, yau rawa nake so kai mun ruwa ruwa na malale kai. Yes, kai mata ta ji daɗi, haƙƙin ta ne, tana da right. Ta ce dan Allah dan annabi, haƙƙin ta ne kai mata wanka, kai kwalliya, kai kwalliya. Ta ce dan kashe hula ka dan karkata ta haka, dan kashe ta yau, dan karkata ta haka, kai haka. Haƙƙi tana da right Alhaji. Ba ta ga wani ya karkato hula ba ta riƙa mata wawa banza da wani lokacin suna da ƙarancin tunani wallahi. Musan da sanin hula yau ne ka saka, sai wani ya daga ma hankali da sanyin hula wallahi. Yau kana ina mace wani ba haka zai sa wuri haka, ita wannan sanyin hula na shi kawai a haka take so, sai ka ga yana ta baka wuka azaba saboda wannan sanyin hula wallahi.
Gaskiya ne.
Wani kuma ta ce ka ai ina sha'awun ga ya dan wanka ya sa ya taba ni ka ji hadisin nan, ita nake so.
Ba da kaka ce da kai nake. Saboda ka mata su tunanin su ba irin naka ba ne wallahi. Wata kuma za ta ce kai gayan akwai shadda, shadda kawai za ta ɗauko ta wallahi shadda. Wani ce kai ai gayan ya iya tafiya in yau ka kin da yake tafiya, tafiya kawai za ta ɗauko ta. To ka riƙa mata, tana da haƙƙi cikin gida, kai wanka ka juya ka ce mata yaya kika gani, to ka dai kula mata kai wallahi ka haɗu kar ka daɗe. Yes, banda zagi, kar ka zage ta, haƙƙi ne, kar ka ci mata mutunci, haƙƙi ne, ka kare mutuncin iyayenta, ka kare mutuncin danginta, mutuncin ƙannanta, mutuncin yayyanta, duk ka kare wannan haƙƙin matarka ne a kanka, kamar da ita ma haƙƙi ta kare mana. Saboda haka su ma suna da haƙƙi. Walin rijali alaihin na daraja da Allah madaukakin sarki yake cewa da ya ce walin rijali alaihin na daraja. To a nan gurin faɗar Allah madaukakin sarki walin rijali alaihin na daraja, mazaje suna da daraja ɗaukaka akan mata fiye da mata. Me ake nufi? Ibn Abbas cewa yi ai fadilatun fil aql, ya ce sun fi su hankali, wal miras, sun fi su fifiko ta hanyar gado, wa diya, suna da fifiko tsakaninsu na daraja ta hanyar biyan diya, wa shahada, suna da fifiko a wurinsu ta hanyar yin shaida. Ko ba haka ba ne? Wa bima alaihim min an-nafqa, da ke abin da ke kansu na ciyarwa. Wa aka ce ciyar da gidan? Kai. Idan mace mai kuɗi in ta kai dan wata kuɗi ka auro ta, wallahi in ta ga dama ta jama bakin lalita ta zip ta zage ta ce ka ciyar da ni. Qur'ani kai zaka je ko ba zaka to sai ka ci ka ciyar. Hakkin ka ne. Annafaka shine ya fassara walil rijali walil rijali alaihim daraja. Sannan ka ɗauko shaida, a shaidan mata duk namiji ɗaya in za a yi shaida, shaidan bashi ce ko? Wasu sun ce hatta aure. Akwai maganganu da wannan mazahib ɗin da mazahib arba suke, sun ce hatta aure mace ɗaya, namiji ɗaya a matsayin mace nawa yake? Biyu. Magana bashi ce aka yi can ko?
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه.
Na'am. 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 Na'am.
وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Na'am.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na'am. Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Na'am.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء.
Na'am.
ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Na'am.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا.
Na'am.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Na'am.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا.
Na'am.
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Na'am.
تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Sadaka Allahu azim, wala Allah saka da alkhairi. An mutu inda nake so tuni. Wastashidu shahidaini min rijalikum. In kun tashi bashi za ku rubuta ku shaidai da shaidu guda biyu daga cikin mazajen maza masu hankali a sa shaidu mutum. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ko ba a samu maza guda biyu wanda za a sa shaida, fa rajulun wa mar'atani, a sa namiji ɗaya mata biyu, ya su zama shaidun sun zama maza biyu kenan. Dan Allah kun gane mahallin shaidin da yasa? To shine abin da Ibn Abbas zai faɗa yake cewa da aka ce walin rijali alaihi na daraja, ya ci hada kan shaida. Hada kan shaida. Wai to kun san me dalilin da yasa aka ce a sa mata biyu? Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atun mimman taradawna min ash-shahada an tudilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya su ta mance, ɗaya ta tunatar da ita.
Gaskiya ne.
Ka ji amfanin sa mata biyu saboda rauninsu.
Eh, ke kaza aka yi, ke a'a kaza ne, eh ƙwarai kuwa. To saboda haka aka ce a sani. Ga shari'a da daɗi.
Gaskiya ne.
Wasu mazahib suna ganin koda a cikin shaidar aure can da aka ce a aure wala nikaha illa bi sadakin wa waliyin wa shahidaini adilaini, aka ce wasiqatin, babu aure sai abubuwa guda huɗu nan sun abu nan. Wala nikaha illa bi sadakin, sai da sadaki, banda sadaki da waliyi, banda waliyi da shaidu guda biyu, sai siga. Wani zai ce, malam, me yasa ba a ce wakili ba? Bangaren maza wanda ya je an so ma namiji aure ya sunan shi? Wakili. Kuskure ne ka ya ce ina waliyan maza, ina waliyin namijin, ina waliyin miji yake? Ai da ka fara ka an gaba sai da aka dusa ba Alaji. Mace ke da waliyi, majibincin al'amarinta wanda zai iya ba da ta aure hannun wani.
Na'am.
Shi kuwa namiji wanda ya je an so mai aure sunan shi wakili.
Gaskiya ne.
Shi yasa a shari'a cikin sharuɗan auren bashi zan iya zuwa ansa da kai nan ce baba, mama, kannan uwa da duk ku haƙuri, zan je a so aure na da kai na ba laifi ba, ma kowa laifi ba.
Gaskiya ne.
Ba ma rashin kunya kuma ne ba. In na ga ɗiyarka ina so in je da kaina in ce malam, ɗiyarka na gani wance ina so, in ba a yi mata miji ba in nemi izinin aure da kaina a bani, ran da aka tashi ɗaurin aure in sanyo malam malin ta in je in zauna, ina ango, in ce gani.
Na'am.
Ni zan ansa da kaina wali ai siga a gama, in ce ina neman ɗiyarka aure wance, jama'a ku sai da ni wane waliyin wance na aura ma Ahmad tsaurin ma ƴata wance, in ce na ansa. Saboda haka ba shari'a ba ce in za a an so ma aure sai an tura kanan uwa, kanan uba, wani babba ya an so. In ka an so da kanka yayi. Ita mace ce ba ta iya aurar da kanta, kuma mace ba ta aurar da mace. Auren da mace ta aurar da mace haramun ne, bai auru ba. Auren mace da mace ta aurar da kanta haramun ne, bai auru ba. Shi yasa muka ce ɗa na iya aurar da uwar shi in the absence of an so an za su aurar da ita.
Na'am.
Da Allah an gane?
Na'am.
An gane? Saboda haka to idan aka zo cikin irin wannan aka ce to shi yasa aka ce ba aure sai da sadaki da waliyi, ya aka ce waliyi dan shi ne dole ne da shi aure, dan shi zai ba da ya aure, amma ba a ce wakili ba. Da kaga an ce in za a ce ina wakilan, sai a ce ina wakilan ango, ina wakilan ango ake cewa, ba waliyan ango ba. Mace ita ke da waliyi, miji shi ke da wakili. Saboda haka idan ka je da kanka ka an so auren ka yayi, ba kai kowa rashin kunya ba a musulunci. Sai dai akwai wanda yanzu ba wani kanan uban ya ganka wurin auren ce to ni na bari in koma gida. Kai ka je ka an so da kanka, mu za ka yi rashin kunya ɗauran auren ma ka zo da kanka.
Ce, ce ne?
To abin da aka fi so ka je ka an so da kanka, dan ka yi kawaici ka tura wani an so, kai ka zo fagen ɗauran auren ne laifin me kai?
Gaskiya ne malam.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Na ji an ce mace ba ta aurar da kanta.
Kuma mace ba ta aurar da mace.
Mace ba ta aurar da mace. To malam, nakan ji wasu mata sukan ce na sadaukar ma da wani kaina. Malam, wannan yayi?
Eh, wannan soyayya kenan, tana son shi kenan.
Eh, to ai auren fa za a daura kuma akan ta sadaukar da kanta.
A ai macen duk da ta yadda ka aure ta sadaukar ma da kanta malam Garba.
Na'am.
Ai yadda sadaukarwa irin dai ta soyayya, ta irin wanda in ba shi ba rijiya misali.
Na'am.
Ka gane? Mace ta ce wani ni na sadaukar ma da kaina, ma'ana soyayya ta duka ban san kowa sai kai. Abin da ma'anar take ɗauka kenan. Amma ta zo ta ce ma na ɗaura ma aure, na ɗaura ma kaina aure da kai, haramun ne, haramun ne, haramun ne, haihat haihat, fau fau, ba zai yiwu ba.
Wato kamar ko da ta sadaukar da kanta, to sai ta nemi waliyin kuma da zai daura.
Dole dole mace idan ita ce ƴan gwate ta hakince kan kujera, idan akwai mace sarauniyar Katsina aka ba mace sarauniyar Katsina tana da ya ba ta iya aura, ba ta iya ɗaura mai aure. Dole a samu namiji
Na'am.
wanda aka yi da shi a ce ɗaura auren, kuma babu alƙali ko sarkin gari duk suna ɗaura aure yanzu. Irin rigima ta yi rigima ta ɗaura aure aka sai sarkin Fulani ya ɗaura ko hakimi ko a ta kotu a ɗaura duk ya ɗauru. Sai dai na ɗan taɓa mutunci ne kawai wani lokacin da zumunci da yan dangantaka haka, amma dai aure ya yi. Da Allah an gane ko? Saboda haka shi yasa aka ce mace ba ta aurar da kanta,
Na'am.
kuma mace ba ta aurar da mace.
In duk garin ba maza, sai dai a tai a nemi wani namiji. Shari'a ba ta yi mace ta aure da mace. Saboda haka walin rijali alaihinna daraja, wallahu azizun, li Allah madaukakin sarki mabuwayi ne, hakimun fi ma hakama bainahuma. Allah mai hukunci ne, mai hikima ne kuma a cikin abin da ya hukunta a tsakankanin mata da miji kenan. Saboda haka ina jin nan za mu tsaya. A mun kwana ƙarshen aya ta nawa kenan ana rama? 228. Za mu tashi aya ta 229 insha Allah, Allah ya kai mu gobe a dalaku marata. Na'am.
Karamaka Allah, tambaya.
Allah ya sana sani.
Za ka ga waɗansu mutum yana da ya budurwa.
Na'am.
Ya sara mata sadakin aurenta. Naira 80,000 ko 70 sawa'un ne. Sai shi wancan mai nema wannan sai kawo kuɗin wannan sadakin auren ya ba wannan uban yarinya. Shi kuma wannan uban yarinya bai kira yarinya nan ya damƙa mata wannan asalin sadakin nata ba. Ya ɗauki wa'annan kuɗi ya je tarkata da nashi ya je haɗa mata kayan da yake kashe mata sama da naira miliyan 1 ko sawa'un da shi ma. To shi malam ya hukunci wannan kuɗin auren da ya ci shi a matsayin shi na ubanta mahaifi?
To malaman fiqh sun kai sun komo akan wannan sadaki. Mafi yawancin al'adance a zamantakewa da muke yi ta community mu da muke rayuwa a yau, fiye da kashi 90 cikin 100 na 'yan mata ba a masu sadakinsu, haɗawa ake ai kayan ɗaki. To abin da shari'a ta ce, kuɗi dai nata ne, ita aka ce a ba, kuma haƙƙinta ne, to a kira ta a yi mata bayani.
A nemi izinin ta ko?
Eh, a kira ta a yi mata bayani. Kuma da umarni za a ba ta tunda dukiyar ta ce, tunda ita za a kashe bawa, to a yi mata bayani. Wance eh, sai a mata bayani. Haƙƙin shari'a abin ta ce a mata bayani. Wance eh, wane ya kawo sadakin ki 100,000, kin gansu, to baba, amma da kin san halin da nake cikin gidan nan.
Na.
Ko? Eh, hidimar nan gashi nan, kayan ɗaki waye waye buge buge ake yi. Za mu haɗa da, zan haɗa da kuɗin nan. A samu a mu tsira da mutunci mai maki kayan ɗaki. To shikenan, ko kuma ko da an kashe ba a gaya mata ba. Wancan in an kawo sadakin ki 100,000, mun ba da kayan aikin gadon ki 400,000 da sauran abubuwa. Na bubugo 300 na haɗa da 100,000 nan, an kai gurin kayan ɗaki kake da shi. To baba, haka shikenan.
Allah saka da alkhairi.
Yana da kyau a yi mata bayani.
To da ya kasance ta kangare ta ce ni ban yadda ba a ban sadaki.
Wallahi sai an bata sadakin ta baba. Sai an bata kanta in ta kankare baba, eh, kai haƙuri, ni in ma ba ka ya kamata sadakin na buƙatar shi in ma ba ka ya kai ba ni, sai ka ce ya haƙuri, Allah ku zuciye ki ɗan mata ka ɗauko gashi. Shari'a ce ta ce ai mata.
Gaskiya ne.
Yanzu ai malam yaran ma da yawa ba su san cewa sadaki za su ba.
Shi yasa nake ce ma ai kashi fiye da 90 cikin 100.
Ƙwarai da gaske.
Ha?
Ya me hukuncin sadaki a mace cewa a ba mace sadaki, an ba ta jari ko an ba ta ne dan wani
Wato shi sadaki hukuncin shi shine, hukuncin sadaki a gurin mace wadda za a aure shine yadda shine hukuncin dukiya taka da ka wahala ka samu. Hukuncin wannan dukiya shine hukuncin wancan sadakin. In ka ga dama ka ci balangu, in ka ga dama ka ci tsire, in ka ga dama ka ba da kyauta, in ka ga dama ka yi 50-50, in aka bata sadakin ta, in ta ga dama ta bi kan titi tana taya tana yadda daidai har bakin titi da zubda su, shikenan haƙƙin ta ne, babu wanda zai ce mata bata daidai ba.
Ruwanta.
Ba wani abu da aka ce dole ita sa da wannan sadakin, ta kashe abin ta irin duk abin da ta ga dama ta saya.
Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu ka sha wahala ka samu kuɗi ka noma tumatirinka, wani zai ce ga irin abin da za ka saya da shi?
No.
Babu wanda zai ce ga irin abin da za ka saya da shi. In ka ga dama ka gina gida, in ka ga dama ka sai mota, in ka ga dama ka yi menene, shi ne shari'a. Saboda ka mace sadakinta in an bata abin da ta ga dama ya dace ta. Ba wani wanda zai ce ga abin da za ki saya. In ba ta ce Allah ba ta riƙa zara tana cin balangu, wallahi ta yi daidai. Ba wanda zai ce baki daidai ba.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala a'lam. Na'am. Na'am.
Malam, matar da ta mutu tana da miji, tana da 'ya'ya.
Na'am. Na'am.
Malam, wannan mijin nata yana da gadon ta ko sai dai 'ya'yanta
Ba gado kai. Ai akwai wasu mutane guda huɗu su ake cewa principal yes, su ne kai a gado, ba wanda ya isa ya hana wani gado cikin su. Uwa in dai an mutu an batta, ba wanda ya isa yana ta gado. Uba in dai an mutu an bashi, ba wanda ya isa ya hana shi gado. Ƴaƴa in dai an mutu an ba su, ba wanda ya isa ya hana su gado.
Miji inda an mutu an bashi, ba wanda ya sa yana shiga duk yadda dangin mata suka tsare mata. In dai miji ya mutu ya bata, ba wanda ya sa yana ta gado. In duk dangin miji ba su ƙaunar ta yi gado, waɗannan su kenan.
Na'am.
Ai in dai na auro mace a gidanku, ya duk yadda kau ban ƙaunar ku ko ban ƙaunar ta, ko in dai mata ta ce, to sai wata gaje ni.
Irin yadda yake gasa ta.
Irin duk yadda yake gasa ta. In sai yasa ce waɗannan mutum biyar ɗin ba a su gado: miji, mata, uwa, uba, sai 'ya'yan da aka yi. Ana iya kora kowa gado in suka haɗu. Ka mutu ka ba uwa, ka ba uba, ka ba mata, ka ba 'ya'ya, ba mai hana wani gado cikin su. Kowa ne ya samu, ba wani wanda ya zai ce tun da ganuwa da ba zai ba. Kowa sai ya samu. Amma sauran duk tarkace da ke biyo baya, inda wani na iya kore wani, inda wani ana kore wani, akwai haji exclusion, inda wane wane bai gado wane, inda wane wane ya kori wane, inda wane wane ya kori. Ina jin mun yi bayani in details a cikin ɓangaren abin da ya shafi Ahkamul Jana'iz da muka zo maganar gado, mun tattauna abubuwa masu muhimmanci akan wannan.
Gaskiya ne.
Abin da na faɗa daidai, Ubangiji Allah ta mu musharaka cikin lada da ni da ku da kuka saurara. Wanda muke kuskure saboda ƙarancin ilimi, Ubangiji Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Kamar da na ga muku, ni ba malami ba ne, wani dalili ne yasa aka kawo ni aka ce mu ƙara ma juna sani da ni da ku, amma ni ba malami ba ne, ɗalibin ilimi ne. Har yanzu muka je mu ma mu abin nan. Sannan wanda ya ji kuskure ne cikin wannan yar tunatarwa da aka yi to na
Kafin a rihe ta shafa, ina so in yi tambaya akan kamar kafara da aka ce na ciyarwa.
na na na
To shi ciyarwas wuni guda za a yi koko na cin abinci guda kamar na rana koko da daddare ko za ka ciyar da su?
eh
Da aka ce za ka ciyar da mutum 10 ta kafara ta
eh Ta lagau, ta rantsuwa ko ba lagau ba ake mawa wannan.
ruwa.
Ta rantsuwa za ka ba su abin da za su ci. Majority malamai su ce abin da za su ci a wuni ne za ka ba su. Eh, abin da za su ci a wuni ɗaya za ka ba su. Misali, in zan baka abin da za ka ci a wuni ɗaya, ba wani abu ne ba mai yawa ba.
Gaskiya ne.
Ko in shinkafa zai riƙa kalaji. Wasu kuma malamai suka ce a full plate za ka yi ma kowane daga cikin shi ke yawa.
Lokaci guda.
Eh, idan kuma babu miskinan lokaci guda, sai ka in mutum ɗaya zaka ba, wasu ce sai ka bashi kwana 10. Misali, kila ba miskinan yanzu, miskinan suna wuya ne?
Duk muna ciki.
Ba su wuya yanzu, ga su nan barkatai. In ka nemi 10 sai 1000 su zo alƙur'ani.
Sai dai wani ya fi wani, amma duk muna da yawa.
Eh, sai dai wani ya fi wani. Yawa, Allah ta'ala alam.
Na.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.